To, kina ji? A jawankin nan. Na kawo miki romo ki sha. Kin san jiya a dalilin ki naira 50,000 na samu?
Dalili na kuma?
Ina alhajin nan da kika ce yana ta binki kika faɗo gidanmu. To ai ba kowa ba ne face Alhaji Sammani mai dala. Kafa da kafa in gaya miki ya kawo miki alkhairi yarinya kin kusa yin kuɗi.
Ta yaya?
Gidanmu suka zo neman ki. Na ce mishi ni ba fa a nan gidan kike ba. Kuma na ce mishi ke mata aure ce, amma ya matsa ya ce mishi kwatancen gidanku, ni kuma na mishi kwatancen gidanku ya ban 50,000.
Yanzu dama ke sai ki kwatanta masa gidana, wannan wani irin abu ne Hawwa'u?
Haba Karima. Ba ni fa da zaɓi. Naira 50,000 mutumin nan ya bani, ta yaya za a yi niki mishi kwatancen gidanku kuwa?
Yanzu ko 100,000 aka baki ya kamata ki nuna gidana har wani namiji ya biyo ni?
Idan ya zo wai sace ki zai yi? Kina fa da zaɓi. Idan ya zo ki saurare shi ko kar ki saurare shi wannan duk ɗaya, amma ni ba ni da zaɓi akan naira 50,000 Karima.
Amma dai kin san ina da miji ko?
Karima kike ko wace ce? Kina dai da abokin zama. Ai miji wanda zai hutashe da matar shi, ai shi ake kira da miji. Ba irin mijinki ba.
Ba za ki san waye miji ba, tunda baki da shi baki san darajar shi ba, shi yasa kike wulaƙanta shi.
Kin ga, ni fa ban wulaƙanta aure ba. Kawai dai ni ba zan miki bakin ciki ba ne, sai dai ki wa kanki bakin ciki. Saboda wannan mutumin da kike gani ɗumbin dukiya yake da shi ba ɗan kaɗan ba. To wallahi shashanci ne dai ki kau da kai daga irin wannan garaɓasar.
Garaɓasa? Kamar ya garaɓasa?
To wannan mutumin Karima in kika aure shi to ai kin tsunduma cikin daula kenan har abada in gaya miki.
Yanzu Hauwa ki zo har gidan mijina ki kawo min tallar wani namiji ba kunya ba tsoron Allah.
To wai kunyan menene a ciki? Sai ka ce wanda na kawo miki tallan kwarto? Shi ma fa auren ki yake son yayi.
A gaskiya Hauwa'u kalmominki suna ƙona min rai.
Ni fa sai dai ki haƙuri saboda tun da kin san cewa ni ba na ɓoye-ɓoye a cikin al'amurata. Harka ce ta ɓaro-ɓaro ga ta nan a fili.
Babu ruwana da ɓaro-ɓaro ɗinki idan har kika sake kawo min zancen wannan mutumin wallahi sai na kai ki Hizba.
Hizba kuma insha Allahu ba zan ƙara kawo miki wannan maganar ba. Amma idan kika yanke shawarar fita daga wahala ki faɗa daula. Kina da lambar wayata. Ai za ki iya ɗaukan waya ki kira ni shi kuma a kowane lokaci yana nan yana jiran ki.
Wallahi har abada ba za ki ƙara ganin wayata ta kira ki ba idan har akan wannan abu ne. Kuma ina so daga yau kar ki sake zo min gida da irin wannan magana don haka ki tashi ki fita.
Ai ni da ke ba za mu samu matsala sai na riga na gama aiki kuma na ci kuɗi na kin ga tafiya ta an jima bismillah.
Tun da kaga ta ƙi ba da haɗin kai, yarinyar nan ba mai kwaɗayi ba ce, ko ba haka ba, tana son mijinta. Abin da nake so ka gane ka fahimta, ka rabu da ita, ga 'yan mata nan burjik a gari, ka je ka duba wacce kake so.
Wato alkasas, me yasa kake irin wannan maganar ne? Dan me zaka ce in batta? Wallahi ba zan iya rabuwa da yarinyar nan ba. Ta shiga raina. A shirye nake wallahi da in kashe ko nawa ne dan in mallaki yarinyar nan. Allah ka ji na ga maka sani.
Wane ne ya ce ba za ka iya kashe ko nawa ba ne? Abin da nake so ka gane, matsalar nan ba matsalar kuɗi ba ce, matsala ce ta so. Tana son mijinta. Fakat.
Ba ta karo da manyan kuɗi ba ne, Allah. Wallahi a shirye nake da in maka mata miliyan 1. In gigita ta. Ka san ku miliyan 1 ta isa wallahi ta kaɗa tunaninta nan da nan ta soya mata tunanin.
Miliyan guda?
Kwarai da gaske.
Siyanta za ka yi?
In ma sayan ne ai sai in saya. Allah wallahi kai ka fi kowa sanin cewar duk abin da nake so bai mun tsada.
Amma miliyan 1 ta yi yawa.
Ka san dai muna magana cinikin Fagi Nigeria Limited ko? Ka san kuma ciniki ya nisa.
Wannan ai tayawarka na ƙarshe da abin da ka faɗa na tabbata sai sun sallama maka wannan kamfanin.
Ka san tsakaninmu da Alhaji Ɗarimi muna cinikin Ɗarimi Plaza da shi ko?
Wannan ai ka daɗe kana kwaɗayin ta ai waye bai sani ba.
A nan kaɗai kansa ka san ko a wajen Alhaji Ɗarimi wajen Plaza ka san magana ce ta ɗaruruwan miliyoyin nerori, ba a magana ta sayan kamfanin Fagi Nigeria Limited. Wallahi Salisu a shirye nake da duka in sarayar da waɗannan saboda Karima. Allah ka ji na gaya maka.
Gani ɗaya kacal? Kallon farko? Haɗuwar farko?
Dan baka ji abin da nake zuciyata ba ne. Allah dan baka shiga zuciyata ka ji yadda nake ji ba ne.
To amma ni abin da nake so ka gane ka fahimta, ko ba haka ba. Yarinyar nan ga yanda aka ƙare da ita a zuwa na ƙarshe. Ta wace hanya za ka ba ta miliyan 1? Ka san ga alwashin da ta ci matsawar aka sake komawa ƙofar gidan nan.
Ah, ai ba sai mu tafi da Ma'azu ba. Alƙur'an muna zuwa da Ma'azu muka yi fakin ƙofar gidan muka jira shi sakaran mijin ya fita. To ba sai na ƙarasa ƙofar gidan da kaina ba, sai in tura Ma'azu da miliyan 1.
Alhaji.
Allah. Kai dai ka taya ni addu'a, Allah ya bani, Allah ya bani Karima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dala nan ne gidan Badamasi?
Eh, nan ne.
Dama Hajiya Sa'a ce ta turo ni.
Okay. Lafiya?
In dama saƙo ta bayar aka miki.
Saƙo?
Mm.
Wani irin saƙo?
Akwai wata farar takarda a ciki, duk wani sauran bayanin yana ciki, zaki iya duba. Sai an jima.
Ok, to shikenan, na gode.
To, kaga sai in kwaso ma abinci ka ciki na.
Ya kamata.
To ya ta nan ita ma maman naki tana ji. To, ta tana ansawa tana gaishe ki. Sai da safe.
Miliyan 1 fa na ji kana cewa Alhaji.
Eh, menene?
Haba Alhaji. Ya yarinya tana makaranta zaka tura mata kuɗi miliyan 1 kuma ko ka tambaye ta ma me za ta yi da su baka tambaye ta ba.
To menene amfanin tambayar tata? Saboda duk abin da mamana ta ce za ta saya da kuɗin nan, kin san dai ba hana ta zan yi ba. To dan me zan tambaye ta me za ta saya?
Amma Alhaji, yaushe yarinyar nan ta tafi makaranta da har za a ce kuɗinta ya ƙare? Lokacin da za ta tafi ma fa Allah kaɗai ya san abin da ka bata. Gaskiya Alhaji, ka gyara tsarinka akan yarinyar nan.
Ni dai duk abin da mamana ta ce tana so, ko menene shi kin san sai na samar mata da shi. In ma ba ni da shi ko ina yake sai na siyo mata shi. To menene amfanin bata lokacin kina bata yawon kina ba, saboda kin fi kowa sani a duniya cewar haka nake tsakanina da ita.
Allah ya kyauta.
Ya kyauta wanda ya fi haka. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Sale, alhamdulillah. Canai ya kamata fa mu bi sahun saƙon nan gobe ko? A'a, to me za a fasa? Eh, to haka ɗin ma za a yi. Allah ya samu dace sai to Allah ya kai mu gobe. Allah ya kai mu gobe.